Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Jahilci ne ya sa kuka fito kuke sukar marigayi Fadar Bege. Masoyin Annabi ne kuma ya dace, domin duk wani wanda ya kalle shi a lokacin da ya mutu, kowa ya san cewa ya dace Allah ya karɓe shi. A karon farko wani malami ya fito ya tsokaci akan mutanen da suka fito suke sukar marigayi Fadar Bege dangane da ƙasidar da yawa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi Muhammad takalminka ya fi kowa. Kamar yadda a yanzu haka aka samu rabuwar hankali akan wasu malamai suka fito suke bayyana cewa takalmin Annabi bai fi kowa ba. Wasu kuma daga cikin malamai sun bayyana cewa takalmin Annabi ya fi kowa, domin kuwa a halin yanzu duk wani wanda yake ɗan adam idan aka ce mai takalmin Annabi ya fi kowa bai kamata a ce ya musu haka ba, domin kuwa matsayin Annabi. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku a dangane da wannan maganar da wannan malamin ya fito yi, domin ya fayyace komai a dangane da hargitsin da yake faruwa a kafofin sada zumunta. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakkun rahoton nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka wani hargitsi ne yake faruwa a kafofin sada zumunta dangane da ƙasidar marigayi Fadar Bege wacce yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad na cewa takalminsa ya fi kowa. Sai aka samu wani malami da ya fito ya ƙaryata Fadar Bege, yake cewa jahilci ne yasa ya fito ya bayyana haka, domin kuwa malamin ya bayyana cewa takalmin Annabi bai fi kowa ba. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna sukar malamin. Hakan ne sa a halin yanzu malamin ya fito ya bayyana cewa duk wanda ya kawo hadisi ko kuma aya wanda ya bayyana cewa an bayyana cewa takalmin Annabi ya fi kowa, yana da kyautar naira miliyan 1 cash ba tare da transfer ba. Wanda mutane da yawa sun yi mamakin yadda malamin har yanzu bai gamsu akan cewa takalmin Annabi ya fi kowa ba. Mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana ra'ayinsu akan haka. Haka zalika su ma malamai suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan haka. A yanzu haka me za ka iya cewa dangane da rahotannin? Domin a yanzu haka ga wannan cikakken bidiyon na wannan malamin, ku saurara ku ji abin da ya bayyana dangane da wannan hargitsin da yake faruwa. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Ga cikakken bidiyon ka kalla, amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bara mai raddi.
Allah ya saka da alkhairi.
Wanda ke wannan maganar ya kirawo Fadar Bege da jahili.
Na'am.
Aka kira shi.
Haka suke.
Bai jahili.
Na'am.
Bai san Fadar Bege yana da mata ba, ko ƴa, ko uwa, ko masoya. Kuma na tabbatar karamcin da Allah ya wa Fadar Bege.
Na'am.
Da Fadar Bege ya mutu, kowa ya kalli Fadar Bege ya san Fadar Bege Allah ya karɓe shi wallahi.
Ƙwarai da gaske.
Da wanda yake da alaƙa da ɗariƙa, da wanda ba shi da alaƙa da ɗariƙa, kowa ya san masoyin Annabi ya rasu.
Na'am shehu.
Ni ɗin nan.
Na'am.
Ya sunan wanda ya Annabi ƙarya? Dan wuta ne.
Na'am shehu.
Babanku da ya je ya aure uwarka aka haife ka ka zama mana masifa, Allah tsine ma uwarsa. Dan tarihi. Wannan ɗan tarihin dun ba malami ba ne, ɗan tatsuniya. Dan kutumar durin uwarka. Mu fa akan Annabi Muhammadu ko akan Annabi Muhammadu ko in dai za a faɗa martaban Annabi har mu samu ɗan tsinanniya matsiyaci ɗan ta'adda tsinanne kafiri ya ce ba haka ba, to wallahi in iyayen shi sun cika Najeriya duk kutumar durin uwarsu, duk sai mun ci durin uwarku. Shege jahili dabba daƙiƙi, har a faɗa martaban Annabi, a faɗa karama na manzon Allah, ƙarya aka maka.
Takalmin annabi ya fi uwarka, ya fi ubanka, ya fi kaf zuri'anku tun daga zamanin annabi Adam har yanzu zuri'anku ba wanda ya kai darajar takalmin annabi. Kaf ɗinku don kutumar durin uwarka. Har kana cewa wai ka sa naira miliyan 1 duk wani ɗan ɗari kan Tijjaniya da ya kawo maka littafin da annabi ya ce takalmin shi ya fi ɗan adam daraja. To don kutumar durin uwarka kaf ɗari kan Tijjaniya ba talaka. Don uwarka ba ka da ko sisi. Sisi ba ka da shi don kutumar durin uwarka. Ɗan shegiya. Uwarka ma durin uwarta. Babanku da ya je ya aure uwarka aka haife ka ka zama mana masifa, Allah tsine ma uwarsa. Ɗan shegiya. Kutumar durin uwarka. Ka ji ko? Me kuke da shi? Me kake da shi? Ilimin me kake da shi? Ɗan shegiya jahili irinka, daƙiƙi dabba. Har kana maganan Aminu Jetan ya kafe kawai ɗan fim. To Aminu Jetan ya fi uwarka, ya fi ubanka, duk ya fi su.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan bidiyon ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka. Kuma na san cewa kai ma mai sauraro dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu, sakamakon yadda mutane da yawa suke gaskata cewa takalmin annabi ya fi kowa, wasu kuma da yawa suna goyon bayan malamin da ya fito ya magana akan cewa takalmin annabi bai fi kowa ba. Me za ka ce akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Kuma kai ma wacce hujja za ka kafa akan dalilinka? Muna son mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tashar a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.